To jama'a, sunana Alhassan Aliyu Kwalle, kuma na taka matsayi a wannan fim na Alaƙa da sunan Kawu Bala.
Kawu Bala.
Kawu Bala. Balarabe. Balaraba idan duniya.
Gaskiya Kawu Bala.
Makulla alaƙar gaskiya, mu gina alaƙa. Mu gina alaƙa, makulla alaƙar gaskiya.
To, a shi Kawu Bala wato wani mutum ne da yake da iyali, amma yake da buƙatar samun wata hanya da zai taimaki, ya fake da wannan hanyar don ya taimaki iyalansa. Kuma mutum ne mai zalamar son abin duniya, sannan mutum ne wanda ba shi da haƙuri, mutum ne kuma wanda akan biyan buƙatarsa to zai iya wato ɗan sakin hanya, ya ɗan gangara haka. Ka san kaga mota ta ƙwace ma, kakan ɗan gyara sannan ka ga ya za ka miƙe. To shi wannan Kawu Bala haka yake. Ni kaina na yi mamakin sa ba. Kamata in fito ina karo da abubuwa.
Yanzu shine ka ragargaza min wannan bokitin haka?
To ko za ki ragargaza ni?
Ai da ka ɗauke min shi.
Ni zan ɗauke miki? Ai dan ɗauke wannan sai dai ke in ɗauke ki daga gidan nan. Wallahi tallahi ki kiyaye. Wannan yarinyar duk duniya kowa ya san ta isa aure. Kuma ni ba zan zama dattijan banza ba ta riƙa shige da fice muna kallanta ana gaya mana magana. Saboda haka na yi mata miji. Na zaɓa mata miji, miji ɗan mutunci wanda kowa ya san irin zaman da suka yi da marigayi yaya. Sun yi zaman mutunci, sun yi zaman amana. Kuma ba kowa ba ne wannan mijin, Audu Luluwa.
Wata ofisa, waye ce maka shi ya sace ta?
Ni ne nan. Ni na je na gaya musu na ce an sace min ya, kuma ga ɓarawon gashi a zaune a gida.
Wannan ne kuma babu wanda ya isa ya samu yi wannan aikin.
Kai a matsayinka na mai laifi ya kake faɗan wannan magana?
Ofisa, laifinka ne fa. A yanda muka gama shiryawa ka zo ka yi arrestin ɗinsa kawai da ka tisa ƙeyarsa zuwa ofis. Ba shi da bakin da zai tsaya na maka wannan surutu.
Me ka taɓa mata na kyautatawa tun bayan rasuwar mahaifinta?
Kar ki gaya min magana. Sai na tsaya ina yayatawa, na yi abu dan Allah sai na tsaya ina yayatawa. Mu mun yi abu dan Allah sai dai mu bari Allah ya ba mu ladan. Kaga da Allah, rubuta da Allah. Mu muna maganar auren Halisa, ita kuma ta tana nema ta kawo mana shubuha a cikin wannan lamari.
Da Allah dakata Balarabe, kai tantirin azzalimi ne wallahi.
To ni sin ɗina wanda na taka rawa a ciki ya fi burge ni duk gabaki ɗaya suna dai sun burge ni. Amma a sin ɗin da na ga al'umma sun fi raja'a a kansa kuma ni kaina ya kwanta min a zuciya shine wanda masu neman 'yar yayana suka zo, na kuma yi ƙoƙarin yi musu hidima duk da tunanin yarinyar wajena aka zo ne a nema aurenta. To daga baya kuma mai faruwa ta faru, saboda na gano cewar babban maƙiyina ne ɗansa yake son wannan yarinya. To wannan sin ya burge ni matuƙa da gaske, musamman yadda na kawo musu lemon Pepsi suka sha Pepsi ba kuma tare da sun zo min da biyan buƙata ta irin wacce nake so ba. So ko da yaushe idan zaka sha Pepsi to ka tabbata zaka faɗi abin da ya dace wanda za mu iya karɓa.
Wato sunan yaron Namir, dan gidan Sale Alfindiki. Shine ya ga yarinya yar gidan yayanka marigayi Alhaji Kabiru, shine ya ce mu zo mu neman masa auren.
Da Allah, da Allah, da Allah.
Ya dai Alhaji Balarabe?
Haba da Allah, Alhaji Mudassir, ya za ka yi min irin wannan ɗanyen aikin? Wannan abin da ka zo da shi ba zai yi ba.
Me yasa?
Kai ka fi kowa sanin abin da ya haɗa mu da irin alaƙar kuma take tsakanin mu kan tawarware da Alhaji Sale Alfindiki. Kuma kai ka fi kowa sani ni in dai ina raye da raina da lafiya ta addu'a ma nake da abin da zai sa mu haɗa zuri'a ɗaya da Alhaji Sale Alfindiki ba na fatan sa.
Amma ban ji daɗin abin da kai mana ba.
Ni ma haka za ban ji daɗi ba lokacin da Alhaji Sale Alfindiki ya yi min abin da ya mini. Kuma kai kai ne shaida.
Amma
Malam, kar ka shigo cikin wannan magana. Yawwa, yanda aka ɗebo ka kawai ka bari a tattara ka koma. Wannan ba magana ka bace lokacin da aka yi abin. Baka sani ba. Ba kuma ka wajen. Kuma alherin da kai mun shine fa dalilin da yasa na karɓe ku hannu biyu na muku hidima. To ka sani har abada ba na manta alkhairi, duk wanda ya min na sani, haka za kuma wanda ya min shari na sani, ba na mantawa. Wani mai karan bani ne har ya shanye.
Ko biyan ka abin ₦100 sai a je a siyo ma.
Eh, sai ka ce a yin wace aka zo. To ku kiyayen wallahi.
Kawai ka ɗewo mutane, na zo ina ta hidima da su da ruwa da Pepsi. Ku fita ku kulle min gida. A scene ɗin da ya fi bani wahala ai a kusan saboda ƙwarewa ta masu kansu daga kan daraktan zuwa ma'aikatan gabaki ɗaya. Gaskiya bana jin akwai scene ɗin da aka bani wanda ya bani wahala a cikin ni dai wanda na taka rawa a kai. Amma babu shakka wato scene ɗin da muka yi a ofis wanda Tahir Fagge yake korata daga wajen aiki, magana ta gaskiya wannan scene ɗin ya bani wahala. Wahala kuma da ya bani ya dake zuciyata, saboda sai na ga abin kamar a gaske ne. Ya kamata a ce duk irin laifin da ka yi mutum, in ka ce ya yafe maka ba za ka ƙara ba. Duk da dai shi wannan Kawu Balan ta iya yiwa a yafe masa ya sake aikatawa.
Fita na gaya maka, fita! A zalimin banza, a zalimin wofi. Ka rasa wanda zaka cuta sai ni?
Wallahi kuskure ne aka yi, kuma ka san tuntuɓan harshe. Dan Allah dan Annabi ka yafe min, ka yafe.
Dan rufe mun baki. Tuntuɓa harshen banza, tuntuɓa harshen wofi. Wanda zaka abin da zaka saka mun da shi sai cin amana.
Wallahi kaga daga wannan shine na farko, shine na ƙarshe, ba za ka sake samun hannuna a cikin irin wannan abu. Allah ka rufa min asiri, kar ka tona min duniya ta min dariya.
To saurara, wannan magiyar da kuma tona asiri da menene ba za ka same su a ko'ina ba sai gidan yari.
A Alai Sale, Alai Sale, ai haƙuri za ka yi. Yanzu idan ka kai shi ka rufe, wa zai ci da matarsa, wa zai ci da yarsa? Ai wannan sallaman ma da na ji kai masa ta ishe shi. Saboda haka kai haƙuri.
Ni kaɗai na san abin da nake ansa.
To fita. Na ce na kore ka, fita.
Eh?
Get out! Na ce ba za ka fita ba? Da haka in shaida maka, ba kai ba, inuwa kamar na gan ta gifta ta nan sai na ɗaure ta.
Alhamdulillahi, kowane jarumi da ya kai shekaru na watakila da ƙwarewa irin tawa, a babban burinsa da buƙatarsa ya mamaye cikin wannan masana'anta ta Kano, ma'ana kowane babban kamfani a ce ka yi aiki a cikinsa. Kuma duk da na sani ba wannan ne karo na farkon yin aiki na a kamfanin FKD ba, amma magana ta gaskiya wannan fim na Alaƙa wani fim ne wanda ya zame mun na tarihi, domin fim ne wanda a duk irin sunan da na yi kullum ina faɗa karɓuwar fim ɗin da kuma abin da na yi a fim ɗin a matsayin wannan Kawu Bala ɗin, yadda mutane suka karɓa, sai ya zamanto kamar ma yau aka fara ganina a cikin wannan shirye-shirye. Saboda haka tsakani da Allah na ji daɗin tsintar kaina a kamfanin FKD, kuma na ji daɗin tsintar kaina da na yi a kan wannan muhimmiyar rawa da na taka. Babban kuma abin da ya fi burge ni da shi kansa kamfanin da masu kamfanin da ma'aikatan kamfanin da suka gamsu da abin da na yi. Amma fa su sani ba hikima ce ko dabara ta ba, wannan wani abu ne daga ilahin rabbil alamina.
Yanzu wannan yarinyar ta yi laifi, ta yi rashin kyautawa, ki ce ba za a hukunta ta ba? Ba ki san yaron da na turo ba ya kamata ta yi masa wannan abin, ki ce ba laifi ta yi ba?
To me ta yi? Ai ba wani rashin kunya da ta yi.
Ya za ki ce ba wani rashin kunya ta yi? Yaro zo takanas ya zo ya ce zai ɗauke ta su je su gaida mahaifiyarsa, amma baiwar Allah nan ta ƙi zuwa, kuma bayan ta ƙi zuwa ta sake raka shi rashin mutunci. Ai ni kike ciwo mutunci ba wani ba, kuma ke ki ce wai ba ta yi laifi ba.
Ai ko ɗaya, ni ce na fita na kora su.
Saboda me kika aikata haka?
Ai ni kuɗi bai isa ya sa in siyar da mutunci na ba, kamar yadda kai ka siyar da naka.
To bari in gaya miki, ku dukan ku bari in gaya muku, ku buɗe kunnen ku ji ni. Yarinyar nan na tabbatar na baiwa Audu Lulu a ita. Kuma dangin alfindiki da suka zo, na fa kaɗa su, na kore su, na ce kar in ƙara ganin su da sunan wai suna son yarinyar nan, ba su ba ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yarinya tun kan a haife ki muke faɗa mu ma.
To a producers na fim ɗin nan dukkaninsu ni a wajena wato yara ne wanda muke tare da su tsawon lokaci, kuma ni ba abin da zan ce musu saboda irin girma da daraja da ake bani a wannan.
Allah aiki muke ba.
Yawa wannan da waye da waye ma? Eh, awai ma ne yawa. Eh, ba matsala. A yanda suke ganin girma na suke kuma mutunta ni. Da farko kar a ce na yi son kai, bari in fara da Jamilu, wato Awaiman, wanda a wannan location ɗin kowa yana haba-haba da ni wajen ganin ban zauna da yunwa Ko ƙishirwa ba. Kuma in an gamsu ina kan yi entertainment mutane, wato a yi wasa a yi dariya, wato a yi wasa a yi dariya. To hakika Away Man yakan yi la'akari da ni cewar akwai buƙatar in ɗan sha abu mai sanyi ko kuma in ɗan cika cikina. To wannan yaro Allah ya masa albarka. Shi kuma Khalido Yusuf, wato shi wannan abin da mutane ba sani ba, ni ɗana ne, domin mahaifinsa wa ne a wajena. Kuma ba zan ce komai a kansa ba saboda wato irin yanayin nutsuwar yaron da kuma da ya tashi shigowa, da yake yaro ne mai wayo. A maimakon ya faɗo ta hannuna, sai ya ga cewar wane ne babban aminina a cikin wannan masana'antar, sai ya faɗa hannun Ali. To ko babu shakka ya yi farar dabara, domin wajen hannun wanda ya faɗa ɗin mutum ne wanda tunda muka taso a cikin masana'antar nan mutum ne wanda yake ƙoƙarin ganin ya tsaya da ƙafafunsa kuma ya ba da gudunmuwar da za a iya sa shi a cikin jerin mutanen da suke bayarwa. Kuma idan ban yi son kai ba, in na ce ba mu da mutumin da yake kafa yara kamar sa, to hakika ba za a ce na yi son kai ba ko a ce na yi ƙarya. Kuma na ji daɗin yadda ya karɓe shi, kuma na ji daɗin yadda suke mu'amalar wannan kasuwanci, tare da fatan zai yi ƙoƙari kamar yadda abokansa na wannan kamfani suke yi wajen ƙoƙarin ganin sun zauna daram wajen koyar abin da suka zo yi da kuma ba da muhimmanci akan wannan abubuwan. Saboda haka a taƙaice dai Khalido ɗana ne kuma ina alfahari da shi. To ai shi aikin darakta, wato Ali Nuhu, wanda ake kiransa da suna Sarki na Kannywood, duk da dai mun taɓa zuwa wajen mai martaba Sarkin Kano, an yi an yi da bakin sai faɗa shi sarki ne ya kasa, domin a nan dogari ne shi ya ce ko hakkin yawa bai kai ba. To amma a masana'antarmu alhamdulillahi a aikinsa, wato duk lokacin da aka ce ni a ɗabi'ata ba mutum ne mai yawan son zuwa a location ɗin mutane don ganin abin da suke ba, kuma ba kasafai ma nakan damu da samun damar lokacin da zan je kallon fina-finan mutane ba, saboda tunda Allah ya yi ni mutum ne mai tsoro wajen ganin na shiga cikin cunkoson mutane, saboda abubuwan da suke kaiwa suke koma, domin ina da wata baiwa wacce ba na son mutane su samu damar da za su ɗauke min ita. To aikin daraktin na shi wannan bawan Allah, wato babban amini na Ali Nuhu, a aiki ne wanda shi daraktin dama yanda ake son shi, idan aka ce maka ga abin da za ka yi, in kai baka iya ba ko kuma baka kai yanda ake so ka yi ba, to shi daraktan ya koya ma. Amma daraktan da kawai bai san kuma ba sai dai ce ma cut, ya ce ma action, ai wannan ba darakta ba ne ba. Saboda haka na san ban yi mamaki dan na ga Ali yana irin wannan aikin ba, saboda irin gwagwarmayar da muka sha. Mun sha ruwa, mun sha iska, mun yi birgima a ƙaya duk akan wannan aiki, mun kwana kuma a sel hannun 'yan sanda duk akan wannan aiki. Saboda haka kaga duk mutumin da ya kai wannan gwagwarmayar kuma ya zo wajen ɗaukan aiki kaga yana shirme, to hakika bai ma san me ya koya ba. Kuma da wannan nake so in sake amfani da wannan dama in roƙi Allah dukkanin manya-manyan daraktocin, musamman irin su Tijjani Ibrahim, irin su Aminu Hassan Yakasai da Allah ya musu rasuwa, mai addu'ar Allah ya gafarta musu. Saboda musamman shi Tijjani Ibrahim da yake mun fi samun tsawon lokaci muna aiki da shi kafin Allah ya masa rasuwa, mun koyi abubuwa da dama a wajen shi. Kuma da Allah zai sa zai tashe shi yanzu ya ga irin ire-iren mu, irin su Ali, irin su mu da sauransu, yadda muke abubuwan, to gaskiya zai yi alfahari da abubuwan da ake a yanzu. Saboda haka ina wannan darakta fatan alkhairi, ina kuma fatan Allah ya sa kada marubuta su kashe ni a fim ɗin.
Dan duk wanda ya kashe ni, wallahi fatalwa zan. Yawwa, ni da Alaƙa har lahira in Allah yadda. A lahira ma sai mun yi alaƙa bi iznillahi ta'ala. To, a albishir da zan yi wa 'yan kallo a kan fim ɗin Alaƙa, wato ina son gaya musu wani ɓoyayyen abu da ba su sani ba. Daga daraktan zuwa marubucin zuwa dukkanin wani crew, ma'ana wani ma'aikaci da yake cikin wannan aiki na Alaƙa, akwai wani sirri da suka ɗauko na ƙoƙarin bunƙasa wannan fim fiye da abin da muka yi a baya. Domin na gansu sun ware wasu maƙudan kuɗi, sun baza mutane cikin al'umma domin su jiyo abubuwan da ko shawarwari da mutane za su babba su da kuma abubuwan da za a ɗora wannan labari. To, na yi imanin a yanda al'ummarmu take kullum sababbin labarai da abubuwa da mutane suke so a taɓa musu a cikin fim don a wayan musu da kai ko a musu izina, to na san suna da wannan masaniyar. Kuma in Allah ya so yarda, ba na jin nan gaba za a sake fita Alaƙa ku ga cewar fim yana yin baya. In Allah ya so yarda, za su yi ƙoƙarin wajen rubuto mana abubuwan da ku ma kanku za ku gamsu, za kuma ku ji daɗi. Mu ma kuma, duk da ba kowane jarumi ne yake da irin wannan dabarar ba, mu muna da maleji, daidai ruwa daidai tsaki, daidai kuɗinka daidai sha'aninka. Saboda haka babu shakka aikin da zaka zo ka yi shi cikin murna da jin daɗi da farin ciki, to shi kansa jarumi zaka ga ya saki jiki, ya ba da abin da ake so ba tare da ya wuce iyaka ba, ba kuma tare da ya rage wa kansa wata daraja ba. Ina alfahari da ku kanku masoya, kuma ina fatan za ku ci gaba da kallon wannan fim na Alaƙa a duk lokacin da aka ɗora shi. Kuma za a yi ƙoƙari a daina satar fage, wato abu ta baya ba tare da an bi ta hanyar da mu za mu ɗan samu ɗan abin da za mu ga, ba tare da mun ga abin da wato account ɗin wannan gidan TV na channel na YouTube ɗin nan ya zama ana satar wani abu misali wanda ba ma ganin wani abu da yake shigowa. Muna son mu ga abin da zai shigo. Abin da zai shigo shine abin da zai jawo ku ga abin da zai fito. Saboda haka Allah ya shigo mana da 'yan kuɗaɗe daga hannunku cikin kwanciyar hankali da natsuwa, ya wadata ku. Mu kuma Allah ya ba mu fikira da baiwa da basira yadda za mu ci gaba da nishaɗantar da ku da kuma ilmantar da ku.
Tafi ki je ki nemo min goro. Bari in gaya muku, a matsayina na babban ƙani, wallahi tallahi tunda ba wani wanda ya kai ni girma, to abin da nake so ina gaya muku shi za a yi.
A kan me za yi abin da kake so in dai har zai cutar da ita?
Kowane irin program ne a gaban ki, ki aje shi. Wannan program ɗin da na zo da shi shine mafi ala a rayuwarki. Alhaji Ahmad Luluwa?
Kwarai kuwa.
Yaro, ina wuni?
Ah, tashi, tashi, tashi.
Cewa kai ba tana cin mutuncin ka ga ma'ana tana zagin ka kenan.
Jiya a gaban idanta wani yaro ya mana tatas, inda ya shiga ba nan yake fita ba, cin mutunci kala kala.
Ni za ki ciwo mutunci ki zuban min da kima? In turo mutum sai ki tattara ki ci masa mutunci? Billahi lazi ki kiyayan.
Me na yi kuma?
Au, baki ma ki san me kika yi ba? Bari in tattaka miki wuya tukuna. Sai ki san me kika yi. Kafan nan tare yake gani, wallahi ke kuma wallahi tallahi kiyayan. Billahi lazi idan kuka kai da bango in sa hannu in daki kugunki.
Zan maka gargaɗi akan auren dole da kake so ka yi ma yarinya. In kuma ka ƙi, za mu tura ka kotu. Ka ƙyale yarinya ta zaɓi wanda take so. In kuma ta kawo wanda kake so a matsayin shine zaɓinta, shikenan.
Alaƙa, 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 alaƙa.
Gadara ba ta gyara alaƙa, adawa ba ta kyauta alaƙa, hamayya ba ta kyauta alaƙa, mutunci shi ka gyara alaƙa. Alaƙa idan ta yi kyau wasu can nesa so suke, kamar jan fure ɗanyensa da an baka ka riƙe. Alaƙa kyakkyawa inuwa.